Aurenmu, babi na 19. Bismillahirrahmanirrahim. Aslam ya yi murmushin jin daɗi ya ce, har na hango kanmu. Ki faɗa wa kawu zan turo a kawo kuɗi. Siyama ta ce, da wuri haka? Ya ce, kin san ko yanda hankalina ya tashi da na ga kina zance? Ba zan iya ba wani ya zo a samu matsala. Siyama ta ce, ina tsoro kar kawu ya ƙi yarda saboda Nusaiba. Aslam ya ce, kar ki yarda a hana ki aurena kin ji don Allah. Ban ce a yi musu rashin kunya ba, dole mu yi musu biyayya. A bi a hankali amma ki dage ki ce sai ni. Aslam yana yi wa kansa kamfen ya ce, wasu tanadi da na mana sai dai mun yi aure. Siyama ta ce, duk abin da ake ciki ka dawo jibi. Ya ce, gobe zan dawo, ni ban gaji da ganin ki ba. Ta ce, Allah ya kai mu. Miƙewa ya ce, zan je wurin Mom. Ta ce, ka ce ina gaishe ta. Ya ce za ta ji. Ita ma ya zaro 5,000 ya ba ta, ta ƙi karɓa ya ce, ba na son musu. Ta karɓa tare da furta, na gode. Ka manta ledarka da ka shigo da ita tana kusa da anty. Aslam ya ce, wayar ki ce. Waya na siya miki, za ki ga sim card ɗin a cikin ledar, ki saka sai na kira ki mu rinƙa gaisawa. Ya riƙe hannunta ta zame a hankali ya ce, ni kike ma haka? Yana murmushi ta ce, muna yin aure ka zo ka yi ta riƙewa. An gama ya furta suka fito ta raka shi da motar Sabir ya zo. Ya shiga abarsa ya tafi. Ta koma ciki ta ci gaba da ɗura abincinta. Washegari da safe ta je gaida kawu. Anty tana ɗakin ta ce, kawu ya amsa tana kunya ta ce, Aslam ya ce zai fito. Kawu ya ce, daga ina zai fito? Takara zai fito ko kuwa daga ɗaki? Ta ce, zai turo nake nufi. Kawu ya gane fa ya ce, a'a fa kawu. Zai turo da manyansa neman aurena. Kawu ya ce, ‘yar jakar uba, ai na gane so kike ki jawo mana zagi da abin kunya a unguwa. Yanzu idan aka ji mijin ƙawarki za ki aura ai mun shiga uku a layin nan da zagi. Anty ta ce, sai a ce ma ita ce ta raba ta da gidan mijinta. Ga shi yanzu ta aure mijin nata, ai ki auri Affan ya fi miki Siyama. Kawu ya ce, rabu da 'yar banza. Ni ba za a yi haka da ni ba ki jawo min zagi. Baban Nusaiba yana ganina da mutunci a ce haka ta faru ai ba mutunci. Ke ce fa babbar ƙawarta kaf unguwar nan, tare aka san ku. Yanzu sai a ji kin aure tsohon mijinta ba zai yiwu ba. Sannan na ga alama kina son Aslam ba ki son Affan. Zan je na ba wa Liman haƙuri abin ba zai yiwu ba. Amma ki sani, ba zan aura wa Aslam ke ba. Na san ya cancanta mutumin kirki ne. Amma ya auri babbar ƙawarki ya dawo ya aure ki, haba Siyama ai da kunya. Siyama ta ce, to ni shi nake so, ba zan taɓa son kowa ba sai dai na mutu ba aure. Kuma ai lokacin da yake ba ku kuɗi karɓewa kuke yi ba ku ce mijin ƙawata ba ne, bai dace ba. Sai ku karɓa ko musu ba kwa masa, saboda lokacin yana da kuɗi, sanda zan je gidansa wanke-wanke da shara ku ne kuka amince ba ku gano rashin dacewa. Budurwa da ni ƙatuwa. Na je gidan babbar ƙawata wanke-wanke da shara. Ba ku yi tunanin haka ba kuka kora ni na je can. Yanzu muna son juna shi ne za ku ce mijin ƙawata ne. Kuma ai ya sake ta ta yi aurenta. Kuma ita ce ta ce ya sake ta. Ta zo ma ta ce idan na gani ina so na je a yi da ni. Saboda haka na gani kuma ina so a aura masa ni yana so na shi ma. Kawai in kuna son zaman lafiya ku ba shi ni a huta. Rufe mana baki shashasha. Abin da babba ya hango yaro ko ya hau bishiyar rimi ba zai hango ba. Wallahi wani yaron ba, amma ni abin da babba bai hango ba na hango, cewar Siyama. Zage ni ku huta Siyama, cewar Kawu. Siyama ta miƙe tsaye tana hawaye ta ce, da ina da iyaye ai ba za su yi min haka ba. Dan an ga ubana ya mutu uwata ma ta mutu shi ne ake ta nuna min iyakata. Ta nufi ƙofa za ta fita ta sake cewa, kuma Allah matuƙar a watan gobe ba a yi aurenmu ba sai na je ya yi min cikin shege. Sai na jawo muku abin kunyar da ya fi na auren tsohon mijin ƙawata, da wancan abin kunyar gara na wannan. Ta juya ta fice ta sake cewa, kuma za a gani kwanan nan zan fara amai. Kawu da Anty suka saki salati. Anty tana yau ga zamani ƙarshen duniya. Ka ga Dauda ka bar ta ta aure shi wallahi yaran yanzu ba sa jin magana. Ba su da hankali ba irin yaran da ba ne masu biyayya. Yaran yanzu sai haƙuri da addu'a. Duk inda ka kai da tarbiyya sai addu'a. Siyama dai ba ta mana musu tana mana biyayya tsakani da Allah. Tun da ka ga ta dage a wannan gaskiya da matsala. Kawu ya ce ke har kin tsorata ƙarya take ba za ta iya ba ni ne ubanta. Ba zan yarda ta jawo min zagi a gari ba. Anty ta ce gaskiya ka ba yarinya zaɓinta. Mene aibin Aslam kai ma wallahi butulu ne tunda har ya baka jari.
Ka tsaya da ƙafafuwanka. Yanzu ba ma cikin wahala amma yanzu a kan wata banzar Nusaiba da mutanen gari za ka yi butulci. Ɗan adam ai ba a iya masa, ko ka yi ko ba ka yi ba sai ka samu masu zaginka da masu yabonka. Haka duniya take. Bare Nusaiba da uwarta wanda kowa ya san me suka aikata. Ai bari ka ji, ba a burge ɗan adam. Kawu tashi ya yi a fusace ya fice daga ɗakin gaba ɗaya. Siyama an kifa kai a jikin katanga ana sharɓar kuka. Tana jin fitowar Kawu ta fara "Zan mutu, ubana mahaifi da za ka dawo duniya baƙin cikin yayanka shi zai sa ka faɗi ka sake mutuwa ta biyu. Idan da za ka dawo duniya ka ga yadda yayanka ya riƙe 'yarka gudan jininka da nan take zuciyarka za ta sake bugawa. Ummata ki yi fatalwa ki zo ki ga 'yarki za a yi mata auren dole. 'Yarku ana mata riƙon sakainar kashi." Kawu ne ya zo zai wuce ta kusa da Siyama ta ce sai na yi cikin shege Aslam zan dinga zuwa. Kawu yana fita ya samo bulalar darbejiya ya dawo ya hau tsula wa Siyama. Ta sake ɓarkewa da kuka yana tafkarta ya ce don ubanki sa'anki ne ni? Har kin isa ki dinga furta mummunar kalma a kan namiji? Za ki je ya yi miki cikin shege. Da Amadu na raye na tabbatar dukan da zai yi miki ya fi nawa. Siyama ta ji duka ba sauƙi Kawu ba wasa zane ta yake ta faɗa ɗakinta da gudu ta kulle. Anty ta ce ka ba ni kunya Dauda. Wallahi ka daina dakar min yarinya ai da gaskiyarta. Kowa ya san Aslam mutumin kirki ne mene laifinsa? Siyama tana daga ɗaki ta leƙo ta windo ido duk hawaye ta ce, don ma ka samu siriki mai addini. Siyama yau yini ta yi ba ci ba sha sai kuka a ɗaki. Anty ta yi ta yi ta fito ta ƙi. Kawu kuma ya shirya ma ya tafi ƙauye sai bayan kwana 2 zai dawo. Anty tana son 'yarta ta ce Siyama so kike hawan jini ya kama ni? Ko bari to na kira Aslam a waya ya zo. Idan ya zo shi ai kya buɗe ki fito. Siyama ta bar wayarta tun safe a ɗakin Kawu. Aslam yana ta kira ba a ɗagawa. Anty tana ɗaukar wayar Infinix kiran Aslam ya shigo ta ga an sa "My life". Ɗagawa Anty ta yi suka gaisa da Aslam ya ce Anty ina Siyama fa? Anty ta ce don Allah ka zo ka ga tun safe ga shi har magariba ta ƙi fitowa. Ta kulle kanta a ɗaki ba ci ba sha. Aslam ya ce saboda me? Ka zo gidan zan faɗa maka komai. Aslam ya ce ga ni nan ya taho da sauri. Affan ne ya dawo daga ofis Rauda ta fito tana tafiya a durƙushe. Ta riƙe mara za ta shiga mota tana cije leɓe. Affan har zai wuce ya dawo ya ce lafiya? Ya ga Rauda tana hawaye. Ta ce asibiti zan je ba ni da lafiya ciwon mara nake yi. Affan ya buɗe baki ya ce a ki ce kawai abin ne ya zo. Ke haka kike naki? Rauda ta ƙi kula shi tana jin kunya shi ba kunya ce da shi ba. Key ɗin motar ya karɓa ya ce na gaji amma mu je asibitin na kai ki da kaina. Fatan kin sa pad kar ki ɓata motar. Rauda ta shiga da sauri ya shiga suka tafi suna tafiya ya ce Allah ya taimake mu da ba maza ne suke abin nan ba ai da mun shiga uku. Rauda tana fama da kanta ba ta yi magana ba, shi kaɗai yake surutunsa. Har suka isa asibiti ba ta yi magana ba. Private ya kai ta. Ya buɗe mota ya fito ya zagaya ya buɗe mata ƙofar. Hannunta ya riƙo ta fito da ƙyar suka shiga ciki. Da yake private ne komai kuɗi. Nan da nan suka ga dakta. Suna shiga namiji ne likita ya tambayi me ke damunta ta ce period ne duk wata nake fama da ciwon mara kamar zan mutu. Da dai na daina amma yanzu ya dawo. Nan take likita ya rubuta wasu gwaje-gwaje suka je aka yi mata. Affan ke biyan kuɗin da komai. Suna dawowa wajen likita ya karɓi test ɗin ya duba ya ce a kina da aure? Ta ce a'a. Ya ce budurwa ce ke? Ta ce eh. Ya ce ai ke ba matsala ma kina yin aure za ki warke. Magunguna ya rubuta mata ya ce ki dinga siyan wannan duk wata idan za ki fara. Ta ce to suka fito. Takardar ya karɓa ya siyo magungunan kala biyu. Tana cikin mota tana jiransa. Yana kawowa ta ɓalle ta sha da yake wannan ciwon ba na ƙarya ba ne. Mota ya ja suka wuce gida tun kafin su je gida ta ji sauƙi. Sai ga ta tana cewa kai ni gidan wata ƙawata, ba wacce muka je ran nan ba. Ya ce ba inda za ki je ke kullum a gidan ƙawaye gida za ki je ki huta. Baki ta buɗe tana kallon ikon Allah kamar ubanta. Ya ce na gama magana ba na kuma magana biyu. Ya wuce gida direct. Shiru tai har suka dawo ta fito garau da ita ya ce ki riƙa shan maganinki. Ya wuce ɓangarensa, ita ma ta shige falonta tana hutawa. Sai dare ya leƙa ta windon falon ta jin kiɗa na tashi, ya san tabbas kallo take yi. A zaune ya hango ta a ƙasa ta miƙe ƙafafu tana cin gyaɗa tana bushewa. Kallonta yake sosai ya furta Liman me yasa baka zaman abokin baban Raudat ba?
Sai ka zama abokin baban Siyama. Ko a suna ba haɗi Rauda wow inda Manzon Allah ke kwance, habawa. Wa ma zai haɗa? Liman ba zai yiwu ba, dole mu tafi Oyo State, daga nan ma har Ondo duk ba matsala. Rauda ce ta ji kamar ana magana ƙasa-ƙasa. Windo ta kalla ta gan shi har da ɗage mata labule. Miƙewa ta yi a hankali ta ƙaraso jikin windon. Ya zama tana falonta yana nasa, shi ma suka tsaya suna kallon juna babu ƙiftawa. Juyawa ta yi da niyyar komawa ya ce ya jikin? A hankali. Da sauƙi ta furta tana murmushi ta ce na gode. Ko Oyo za mu tafi ne? Har da rera waƙa wai Affan ina za ka je ne? Ni za ni Oyo na kwana. Tana ta dariya ta ce da gaske za ka raka ni? A ranta ta ce ai kuwa da jibi-jibin nan za mu tafi. Idan kuwa ba za ka raka ni ba to gwara na yi zamana a nan, ina ganin ka kullum. Katse mata maganar zuci ya yi ya ce da gaske nake yi, in dai babu matsala ni sai na yi masauki a hotel, ke ki je gidanku. Ta ce eh da gaske gwara na je gida na ga iyayena, jibi ka shirya mu tafi. Ya ce an gama, zan je wajen ogana na sanar masa. Ta ce to tare da komawa ta zauna. Shi ma ya juya cikin falon sai ya zauna cike da farin ciki. Aslam ne ya yi sallama a gidan su Siyama. Anty tana zaune a bakin ƙofar Siyama kamar mai jira a fito a bata wani abu. Shigowa ya gidan Anty ta miƙe tana cewa sannu da zuwa Aslam. Ya ce yauwa Anty. Ya durƙusa ya gaida ta da fara'a ta amsa masa. Sannan ta ce yarinyar nan daga magana ta ce wai za ka aiko da manya. Kawunta ya ce shi gudun abin kunya yake tunda ka auri babbar ƙawarta, kar a zage shi a gari. Na ce tunda yara suna son juna a yi abin da ya dace. Shi zagi yake gudu yanzu saboda Allah ta bari mana a bi abin nan a hankali. Kuma shi ne sai ta tashi hankalin mutane. Shi ne ta kulle ƙofarta tun sassafe ko ruwa ba ta sha ba. Aslam a ransa daɗi ya ji. Ya ce a ransa ta min daidai. A fili ya ce za ta fito ne, ki yi haƙuri Anty, ina kawun fa? Ya tafi ƙauye sai jibi zai dawo. Ta windo ya leƙa ɗakin Siyama ya ganta ta miƙe tsaye kamar an kulle ɓarawo a ɗaki. Murmushi ta sakar masa shi ma haka da ido ya ce ta fito. Jikin windon ta ƙaraso cikin raɗa ta ce na fito? Ya ce eh. Tawaye na yi fa. Ba a yi wa iyaye tawaye, ba na ce a bi komai a hankali ba. Kasa control ne my anger. Ta yi rising ya ce to. Ta yi falling down please come out. Ta ce a siyo min madara a haɗa min tea kamar koko saboda kauri. Ya ce na ji fito anty ta ganki. Na ba su haƙuri? Aslam ya ce a'a ba yanzu ba sai sun amince sai ki ce kawu ni ma na yi kuskure ka yafe min kin gane? Ta ce eh tana dariya. Ta zo ta buɗe ƙofa. Anty tana ji suna ta ƙusƙus ba a jin me suke cewa. Sai gani ta Siyama ta fito ta ce marar ji. Wallahi Siyama ba kya ji. Aslam ya ce a ina za a siya miki madarar? To masu saurare. Bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin.